أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي المصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai ɗimbin albarka, ba don komai ba sai don tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Kuma idan ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin Suratul Baƙara, a inda muka ji jiya faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Muka ji su waye Allah Subhanahu wa ta'ala yake magana a kansu, su ne munafukai. Kuma muka ji su waye su da irin kuma abubuwan da munafukai suke yi da kuma cutarwa da suke a cikin mutane. Duka wa'innan siffofin munafukai ne. Sannan muka ji cewa, idan ba ku manta ba, a baya mun yi bayanin cewa ayoyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar a kan mu'minai guda biyar ne, na kafirai guda biyu, na munafukai guda 13 ne. To ita wannan ayar da za mu shiga tana daga cikin ayoyi guda 13, tunda mun ji guda ɗaya a baya, yanzu kuma za mu ji na biyu. Na farkon shi ne wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Na biyun shi ne wanda za mu shiga yanzu, shi ne yukhadi'una Allah. Tafaddali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ma'ana yukhadi'una Allah, su wa'innan munafukan suna zaton cewa yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah ne, wallazina amanu, sannan da wa'inda suka yi imani, amma kuma wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ba su san cewa kansu suke yaudara ba, wa ma yash'urun, su ma kansu ba su san haka ba, amma kuma suna zaton cewa su Allah da kuma mu'minai suke yaudara. To malaman lugha suka ce al'asli khada'a, da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yukhadi'una, to wannan yukhadi'una an samo shi ne daga khada'a yakhdu'u. To khada'a ɗin nan aka ce fil kalamil arab, a cikin yaren Larabawa yana ɗaukan alfasad. Fasad ma'ana ɓanna, mutum yayi ɓanna. Saboda haka su ma munafukai me suke yi? Ai ɓanna suke yi. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yukhadi'una. Kaga kenan malaman lugha suna cewa khada'a yana ɗaukan ma'anan fasad, yana iya ɗaukan ma'anan fasad. Kamar yadda aka ce hakahu Salab an Ibn al-Arabi ya yi waƙa yake cewa wa abyadul launi lazizun ɗa'amuhu ɗayyibu riƙa izar riqqu khada'u. Kaga a nan, a wannan khada'u ɗin nan yana ɗaukan ma'anan fasad ne. Kaga kenan Fasad yana iya ɗaukan khada'a. Sannan qala ahlul lugha, malaman lugha suka ce ma'ana ita khada'a sulasi ne, khada'a sulasi ne ita. Sannan aka ce khada'a tana da ma'ananta shine izharul khilaf ma fil batin, ka kishiyan abin da mutum yake bayyana. Me kishiyan abin da mutum yake bayyanawa? Abin da yake ɓoyewa shine khada, yaudara kenan. Kaga kenan su munafukai kenan suna ɓoye wani abu a cikin zuciyarsu, sai su bayyana wani abu, kuma suna wasu abubuwan. Abin da zuciyarsu take yi daban, abin da su ma kansu suke yi daban. Sannan aka ce kuma ita khada, ma'ana yaudara, akwai wasu kalmomi da suke ɗan murabaɗa da ita, to su ne ma'anan khada'a da makru da kaid. Kaga kenan khida shine yaudara, makirci, kaidi. Wato a ƙuƙƙulla wani abu a ƙasan ƙasa, a cikin ƙasa a ƙuƙƙulla makirci. Kaga an zo za a yi maka kamar wani ana son ka, ashe makirci aka ƙulla a can ƙasa. Suna ɗan kama da juna. Malamai suka ce to meye bambancin wa'innan guda ukun? Yaudara, makirci, kaidi. Malamai suka ce to shi dai aka ce khada'a yakunu galiban bi izharil khair wa ibdalish shar, izharil khair wa ibdalish shar. Kuma haka ma'ananta gaskiya take. Ma'ana mafi yawa idan aka ce khada shine izharul khair, ma'ana mutum ya bayyana alkhairi, wa ibdalish shar, sannan mutum ya ɓoye sharri a cikin zuciyar shi, shine khada. Kaga kenan haka suma munafukai suke. Sannan aka ce walimaza qala yukhadi'una, me yasa Allah subhanahu wataala ya ce yukhadi'una? Aka ce ai an ce yukhadi'una ne saboda alfi'il ala wazni yufa'iluna, yana ɗaukan wazanin ita yukhadi'una ta ɗau wazanin yufa'iluna ne, yukhadi'una, yufa'iluna, ma'ana mufa'alatun, mukhada'atun, mufa'alatun. Sannan aka ce wa dilalatun siyagul mufa'ala. Sannan aka ce al-musharaka ka'anna hunaka mukhada'atun mutabadila aw at-taklif wal mubalaga. Qala ba'd al-ulama al-mufa'alatu huna laysat al-haqiqa li'anna Allah la yukhda lakinnaha ja'at. Me yasa? Ma'ana malamai suka ce a daidai nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce yukhadi'una Allah, a haƙiƙani ai haka Allah subhanahu wata'ala ya ce suna yaudaran Allah, suna yaudaran Allah. Kuma la'anna Allah la yukhda, kuma Allah shi ba wanda ya isa ya ce zai yaudari Allah, babu. To me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce suna yaudaran Allah? Aka ce imma ala sabilin lil majaz yu'amiluna Allah mu'amalatin mukhadi'a, wato harkokinsu suna yi tare da Allah amma kuma da yaudara a ciki. Sai aka ce Allah subhanahu wataala ya ce yukhadi'una Allah. Sallah suna yi, suna yin sallah, amma ita kanta sallar ba su yarda da ita ba. Kawai dai suna yi ne, suna ganin sahabbai suna sallah, suna ruku'u, suna sujada, kawai su ma yi suke yi. Abin da suka ga ana yi shi kawai suke, amma ba su yarda da ita ba. Sun yi kalmar la ilaha illallah, amma ita kanta, ita ma kanta ba su yarda da ita ba, yin ta kawai suka yi. Aka ce alfarqu baina yukhadi'una wa yakhda'un. Me bambancin yukhadi'una da kuma yakhda'un? Allah subhanahu wataala ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'un. Kaga yukhadi'una da yakhda'un, me bambancin su? Na farko aka ce at-takhalluf wal makhdula, shine ma'anan yukhadi'una. Sannan aka ce shi kuma yakhda'u Wuqu'ul fi'l fi'lan. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin yukhadi'una da kuma yakhda'u. Aka ce faka'anna al-ayatu taqul yuhawiluna an yukhadi'u Allah, lakin fil haqiqa la yaqul khida illa alaihim. Ma'ana, a inda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa suna yaudaran Allah, amma kuma a haƙiƙa cewa wannan yaudaran da suke yi bai yi ba, sai dai wannan yaudaran tana ma faɗawa kansu ne. Su a zaton sun yi yaudara ne, amma kuma ba su san yaudaran kansu take faɗawa ba. Abin da ya faru kenan. Wannan malaman sharhi da bayani suka bayanin abin da asali abin da ayan nan take faɗa cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu, suka yi bayanin ta. Sannan za mu ji maganganun manya-manyan aqwalul kibarul ulama da suka yi bayani a ƙarƙashin wannan aya ta yukhadi'una, irin su Ibn Kathir, Imamu Ɗabari, Imamu Qurtubi da Imamu Jalalain, duk za mu dai mu ji. Yanzu za mu fara da Imamu Qurtubi, ya ce a yanda ya yi bayani a wannan aya ta yukhadi'una, ya ce yazharuna lillah wal mu'minin iman wa hum mubtinuna lil kufr, iyazu billah. Ma'ana, suna bayyana ma Allah da kuma mu'minai imaninsu, ai mu'minai ne wa'innan, ai kaza kaza, ana harkoki da su, su ga mu'minai, amma kuma wa hum mubtinuna lil kufr, alhali suna ɓoye kafurcinsu a cikin zukatansu. Haka yana nuna mana cewa kafurcinsu ya fi yawa kuma ya fi inganci a gurinsu. Kawai shi dai suna yin sun yi imanin nan ne kawai dai don sun yi imani dai kawai dai don kar a kashe su, amma kuma sun fi ɗaukan kafurcin nan nasu muhimmanci akan imani. Kaga akwai bambanci. Wannan kafurcin su ne a cikin zuciya, don duk abin da aka ce za a sa shi a cikin zuciya, za ka ga ya fi tasiri kuma ya fi girma. Ko soyayya ne, mutum ya ce zai sa soyayya a baki, ba ta tasiri, amma na zuciya ita ce asalin soyayya. To ka gani, su kafircin nasu gabaki ɗaya sai suka ɗauke ta suka sa ta a cikin zukatansu, suka ɓoye ta, amma imanin kuma suka sa kawai a baki take, ɗan kaɗan ce. Da ma kuma a ce imani ne a cikin zukatansu, da sun fi nan, da sun fi nan. Sai dai ka ji ana ce musu radiyallahu anhu, amma kuma ina kafurci, ƙyaƙyashen kafurci ita ce a cikin zuciyar nasu suka rufe ta, amma kuma imani ɗan kaɗan ne. In ji Imamu Ɗabari, ya ce ya yi bayani a ƙarƙashin wannan aya ta yukhadi'un. Wannan shi kuma Imamu Ibn Kathir kuma ya ce yazunnuna bi jahlihim annahum yukhadi'una Allah wa innama yukhadi'una anfusihim, wa innama yakhdi'una anfusihim. A tunaninsu cewa yazunnuna bi jahlihim, a jahilcinsu cewa suna yaudaran Allah ne. A jahilcinsu, irin tunaninsu su na munafukai, irin tunanin hauka kenan. Su irin tunaninsu cewa suna yaudaran Allah ne, amma ba su san cewa kansu suke yaudara ba. Maimakon su tsaya su yi imani da Allah haƙ na gaskiya, ranar tashin alƙiyama su shiga aljanna, su gama da kuma duniya lafiya, ina, sai suka zauna suka sa kawai dan suka sa kansu dan kar kawai kar a kashe su, kawai sai suka sa, shi yasa kawai suka yi imani, imanin a baki, a bakin ma leɓe kawai ta tsaya, bata cika cikin zuciya ba. Kafircin nasu kuma ta shiga cikin zuciyarsu ta zauna daram, in ji Imamu Ibn Kathir. Wannan shi kuma Imamu Qurtubi ya ce a'a, al-khida raji'un alaihim li'anna dararuhu lahiqan bihi. Al-khida raji'un alaihim li'anna dararuhu lahiqun bihim. Kaga kenan wannan yaudaran da suke yi zai fa dawo kansu, ba wai kawai za su yi ba ne su ci banza ba. Su a tunaninsu kenan, su suna ganin Allah suke yaudara, Da kuma muminai, ai suna yi kamar wasu muminai ne bayan Allah ne, amma su san ba bayan Allah ba ne. Wasu suna ganin kamar yaudaran Allah suka yi, ba su san Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu ba, da wanda suka sani da wanda ma su ma kansu ba su sani ba, duk Allah ya san su. Wai suna so su yi wayo, ba su yi to su yi wayo ba. Sannan aka malamai suka ce, aka ce qala ulama, malamai suka ce limaza qala yukhadi'una Allah? Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, suna yaudaran Allah, ma anna Allah la yukhdi, duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ba a yaudaran Allah, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce yukhadi'una Allah? Me yasa? Malamai suka ce amsan shine la'annahum yukhadi'una rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce suna yaudaran shi ne saboda me? Saboda suna yaudaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kuwa wa man khada'a rasul fa ka'annama khada'a Allah. Wanda ya yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar fa ya yaudari Allah ne. Wai ai yana ganin wai ai manzon Allah kawai ya yaudara, babu komai. Ina, duk wanda ya yaudari Allah, to kamar ya yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ya yaudari Allah. Ba a raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan yana nuna mana, yana ƙarfafa mana bayani a cikin inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaman ya bi Allah subhanahu wata'ala. Shikenan. Ka kenan gwanda kawai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka wuce gurin. Dan in ka yarda da manzon Allah, ka yi imani da shi, to ka yarda da Allah ma. Ka yarda da Allah kawai. Haka yana nuna cewa sun yaudari manzon Allah, to kamar sun yaudari Allah ne. Kuma sun bi manzon Allah kamar sun bi Allah ne. Haka abin yake. Sannan waƙila, wasu kuma suka ce la'annahum yata'amaluna ma awamirillah ka'annahum yukhali'una. Suna yin wasu al'amura a cikin addinin Musulunci, ko su yi sallah, su yi zakka, su yi azumi, irin dai wa'innan abubuwan, amma kuma duk ba su yarda da shi ba. Sai aka ce yukhadi'una Allah. To ai kamar suna yaudaran Allah ne. Suna yi amma kuma ba su da imani akan wannan abun. Kawai suna yi ne amma kuma ba su yarda da shi ba. Kaga kamar yaudaran ne. Wasu kuma suka ce a'a, aljaza min jinsil amal. Aljaza min jinsil amal. Kama fi qaulihi ta'ala yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudaran Allah kuma shi ma Allah yana saka musu da yaudaransu. Sannan malamai suka ce a nan gun malamai za su faɗo mana siffofin munafukai. Siffan munafukai. Aka ce at-tahlilin nafsi li shakhsiyatil munafiq wa iyaz billah. Shakhsiya na munafiki, ɗabi'un da munafiki yake, duk munafiki siffan shi kenan. Ne aka ce ya ishu izdiwajiya. Shi munafiki koyaushe yana rayuwa cikin cukuɗeɗeniya, bai da yadda, shi kawai a cukuɗe yake, yana cikin rayuwa ne cikin cukuɗeɗeniya. Na farko kenan. Na biyu, ya khafu minal muwajaha. Ya khafu minal muwajaha, siffan munafiki wannan. Sannan kuma yabhasu an maslahati, koyaushe maslahan shi kawai yake nema. Shi gun muminai maslahan shi yake nema kawai, kar su kashe shi. Gun kafirai kuma maslahan dan ya dinga ansan nerori, ya dinga ansan kuɗaɗe, kuma ya dinga kawo musu labarai. Kaga duka wannan meye? Duka maslahan su kanshi yake gani. Shi gurin muminai baya so a kashe shi, kuma gurin kafirai yana so su ɗan dinga bashi daloli yana samu. Kaga shi ma wannan maslahan kanshi, munafiki maslahan shi kenan kawai. Nan kuma yazunnu nafsu azka min jami'. Shi munafiki duk inda yake, saurara da kyau, duk inda munafiki yake yana zaton cewa azka min jami'.
Ya fi kowa wayo da tunani, haka yake gani. Yana ganin kawai idan ya ganka zai iya maka wayo ya ƙyale ka. Ya tafi ya fi kowa wayo ne, sai sa yake ganin kamar ya ma addini wayo ne. Wai suna ganin sun shigo cikin addini, sun haɗu da su da mu'minai, sun shiga suna harkoki sosai. Ana assalamu alaikum. Wasu na ganin su wayo suka yi mu'minai, ba su san cewa an san me suke yi ba. Kana wayo ne, amma kuma an riga an gano ka, to me amfani? To munafiki na da wannan siffar, duk inda yake yana ganin shi fa yana da dabara, yana da wayo, yana da hikima. Haka munafiki yake. Sannan kuma yu'ani min qalaqid dakhili da'ima. Ko yaushe hankalin munafiki, ko yaushe abubuwan shi yana jajircewa akan qalaqud dakhili. Me qalaqud dakhili? Imani da musulunci, kafirci. Za su shige da fice saboda kafircin nan nasu. Na me qalaqud dakhili? Na zuciyarsu. To imani na zuciyarsu ba ita bace, kafirci ce a cikin zuciyarsu. Yasa ko yaushe hankalinsu a tashe don su ga sun mata abin da take so. Wal iyazu billah. Maimakon su fito su yi imani da Allah da manzon Allah, su shiga aljanna, su rabu da wannan abubuwan, su gama wa'innan abubuwan, su yi imani abin da Allah ya ce su yi, su yi, su bar wa'innan munafunce munafuncen, kuma ba kawai su tsaya hanya madaidaiciya. Amma ina, munafiki ko yaushe ya haka, ya bugi can, ya bugi can. Kun san Allah subhanahu wataala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, fi darkil asfal asfal minan nar, suna can ƙasan wuta ne, wal iyazu billah. Gwanda kafiri, hanyar shi guda ɗaya ce, kai ka sani kafiri ne. Yasa ha'ini, wal iyazu billah, mu guji kha'ini. Kha'ini yana cikin ku ne, ba ku san shi kha'ini ba ne, maƙiyi kenan. Allah ya tsare mu daga sharrin maƙiya. Yana cikin ku ya dinga kwasan sirrika, ya je ya kai ma wa'incan, ƙilan ma yayi har abin da za a aibata ka. Kai baka san ma shi ba ne, kai kana tunanin ai mutumin ka ne ko kuma wani naka ne, ina, baka san duk munafuntan ka yake yi ba. Shi mumini hanyar shi guda ɗaya ne, shi ma kafiri ka san cewa hanyar shi guda ɗaya ce, amma shi kuma munafiki yana in between ne, baya can baya can, ko ina masa aiki yake yi. Haka munafiki yake. Kun kar mu manta, Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa muzabzabina baina zalika la ila haula'i wa la ila haula. Haka munafukai yake, ba sa can ba kuma sa can. Saboda haka malamai suka ce wa lihaza khatama bi qawlihi wa ma yash'urun. Saboda wannan ɗabi'an nasu sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma yash'urun, ai la yadrukuna su'a halihim, ba sa taɓa ganin mummunan aikin nan nasu da suke, ko suna kamar suna hanya mai kyau, suna hanya mai kyau, haka suke so. Sannan kuma malamai suka ce meye dalilin saukar da wannan aya ta Allah subhanahu wataala yayi ta yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun? Aka ce ai nazalat fi munafiqi Madina, akan wasu munafukai ne na garin Madina ba'da hijira, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira da garin Makka zuwa Madina. To akwai wasu mutane, to wa'innan su ne suka zama munafukai. To amma a cikin munafukan wanda aka fi sani, wa kana abrazuhum Abdullahi bin Abi Salul, shine Abdullahi bin Salul, shi aka fi sani a cikin munafukai. Saboda mene? Kana qabla hijra, ya zama shi Abdullahi bin Salul kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Madina, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, shi Abdullahi bin Salul murashahan lisiyada fil Madina, za a bashi shugabanci ne a garin Madina, zai zama shugaba. Ana kaka kaka za a sa shi akan shugabanci, kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina. To ga annabi kuma ga shugaba na manzon Allah shi kaɗai yake, kaɗai ne, ba zai yiwu ba.
Shugaba ɗaya ne. To kaga an so a naɗa shi shugabanci. To kuma falamma ja'al islam, lokacin da musulunci ta zo, wa hajaran nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya dawo garin Madina, saqadat makanatu, wannan in kujera ko wannan matsayin da za a bashi ta faɗi, saboda waɗanda za su zaɓe shi da kuma waɗanda za su sa shi shugabancin duk sun je sun yi imani. To za kuma zauna ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma su zo su sa wani shugaba? Ai ba zai yiwu ba, kuma bai ma yi ba ne. Sai kawai suka bar shi. To saboda haka haba kawai fa zaharal islam, kawai sai ya je shi ma kawai shi ma musulmi ne, ya je shi ma kawai ya yi imani, sai ya bayyana musulunci. Wa abdal kufra, sannan sai ya ɓoye kafircin shi a cikin. Me yasa? Saboda fushi da ƙunci za a sa shi a mulki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya. Saboda haka ne shi ma yake ƙunci, sai ya musulunta, wanda ya ka a mishi wani abu ka a ce wani bai musulunta, sai sa kawai sai ya je ya yi imani, amma kuma yana ɓoye kafircin shi hifazan ala maslahati, dan maslahan kanshi kawai, dan saboda kar a kashe shi, saboda kar a kashe shi ya je imani, ala maslahatihi siyasiya, saboda maslahan siyasan shi kawai, sannan kuma wal ijtima'iyya, da kuma na society. Saboda haka ya je ya ɓoye kafircin shi a cikin zuciyar shi, sannan ya bayyana musulunci. Abdullahi waye kenan? Abdullahi bin Salul. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma iyayenmu da alkhairi.
Amin.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Kaduna lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Zaria lafiya. Allah ka zaunar da Tudun Wada lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Sabon Layi lafiya.
Amin.
Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria.
Amin.
Allah ka ji ƙan mahaifiyana Sayyida Amina. Allah ya musu rahama gabaki ɗayansu.
Amin.
Allah ka ji ƙan Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amin.
Allah ka ji ƙan Sheikh Usman Rigirgi Zaria.
Amin.
Allah ya gafarta musu. Sannan Allah ka ji ƙan, Allah ya fito da Sheikh Sani Khalifa lafiya.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا. ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي مصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرعه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai da muka taru a wannan majalisi mai ɗimbin albarka, ba don komai ba sai don tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Kuma idan ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin Suratul Baƙara, a inda muka ji jiya ayan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa yukhadi'una Allaha wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Muka ji bayanai na malamai da suka yi akan wannan aya ta yukhadi'una Allah. Muka ji cewa tana ƙarfafan ayan baya ne, wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Kuma kar ku manta, har yanzu muna aya na biyu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan munafukai a cikin Suratul Baqara. Saboda mun ji cewa guda 13 ne, yanzu muna na biyu. Sannan muka ji maganganun malamai da suka yi akan wannan aya ta yukhadi'una Allah. Sannan muka ji dalilin saukar da wannan ayan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi, sannan da siffofin munafukai da suke da shi, wanda kana ganin siffan za ka gane gaskiya wannan siffan munafiki ne. Kuma kowane munafiki yana da wannan siffan, mun dai ji su. Sannan kuma munafukai kala biyu ne, nau'i ne guda biyu. Akwai nifaƙul itiƙadi, shi ne munafunci wanda ake ƙulla ta ta zuciya, mukhrijun minal milla. Sannan na biyu akwai nifaƙul amali, shi ne na aiki, ayyukanka. Shi na zuciya ƙilan kana yin sallah amma baka yarda da sallan ba, hatta kalmar shahadan ma mutum bai yarda da ita ba, amma yana sallah, bai yarda da abin da yake yi ba. Kuma duk wasu abubuwa da Musulunci ta umarci a yi, mutum duk yana yi, amma kuma duka bai yarda da ita ba. Wannan ita ake ce ma nifaƙul i'tiƙadi. Sannan kuma akwai nifaƙul amali, na ayyuka, na aiki. Za ka ga mutum ya yarda da sallah, ya yarda da zakkan, kai ya yarda da azumi, ba abin da bai yarda da su ba, amma kuma a cikin sallan ne yake munafunci. Ta yaya? Yana ɗan rage wasu abubuwa, yana ɗan yin wasu abubuwa. To wa'innan su ne nifaƙul amali. A yau kuma za mu ji hukuncin munafiki a cikin addinin Musulunci kuma a wannan aya. Malamai suka ce al'asil annal khida muharram. Aka ce a asali shi khida, ma'ana yaudara, aka ce haramun ne, li'annahu nau'un minal gish wal kazib. Malamai suka ce abin da ya sa khida ya zama haramun shi ne saboda gish nau'i ne na wasu, yana da wasu nau'o'i guda biyu a cikin shi, shi wannan khida ɗin yana da gish da kuma kazib, wa iyazu billah. Kuma mun san duka wa'innan haramun ne a addinin Musulunci. Aka ce wa dalil shi ne anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaisa minna, man gashana falaisa minna. Shi yasa aka ce gish haramun ne, kuma gish yana daga cikin khida. Sannan malamai suka ce ittafaqatil umma ala jawazil khida, bisa ga halascin khida fi ba'dil halat, amma a wasu guraren, ba wai kawai gabaki ɗaya ta halasta ba ne, a wasu guraren aka ɗan keɓance aka ce a nan to khida ya halasta. To za mu ji a wasu gurin lil maslahatil khida, saboda maslahan da ta rinjaye shi. Fil harb, na farko kenan, a gurin yaƙi mutum zai iya yin dubara. Kamar misali, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a je yaƙi a guri kaza gobe, gobe kuma munafukai za su kama wannan maganan su je su kai ma ‘yan uwansu kafirai.
To da safe kuma sai a canza wannan maganan, sai a canja a ce to ba nan za a je ba, gobe za a je kaza ne. Kaga lokacin lokaci ya ƙure musu, ba zai yiwu su ce za su ɗauka wannan labarin ba su je su kai ma kafiran ba, ba zai yiwu ba. To kaga kenan shi ma dubara a gurin yaƙi ya halasta. Sannan aka ce ƙala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alharb khida'atu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaƙi dubara ne. Kun ga manzon Allah ma ya faɗa yaƙi dubara ne. Kaga kenan za a iya, idan kun san akwai munafukai a cikin ku, za ku iya cewa za a yi yaƙi a guri kaza yau, amma gobe da safe ku canja, ya halasta a musulunci. Sannan aka ce rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin nashi. Sannan aka ce ai yajuzul isti'malul hilati, ta halasta dabaru wanda za ake yi a yaƙi, wal khida, da kuma khida, shi ma duk sun halasta a gurin yaƙi. Saboda me yasa? Li ibrakil adu, domin a ɗimautar da maƙiyi. Ƙila in ya san guri kaza za ku je, sai ku ƙi zuwa wannan gun, sai ku canja hanya, to nan ma ya halasta. Fil harb, a yaƙi kenan. Amma aka ce ittafaqal ulama ul arba'a, malamai guda huɗu sun yi ittifaƙi. Su ne su waye? Su ne za mu ce Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Hanbal, Hanafiya. Wa'innan manya-manyan malaman namu guda uku huɗu, aka ce ala qadatil amma, aka suka ce cewa al-khida Muharram, ai wannan khida ɗin suka ce ai haramun ne, amma kuma a wani gurin ya halasta. To kamar da wani guri da wani guri shine kamar yadda muka ji cewa a gurin yaƙi wannan ya halasta, mutum zai iya yin dabarun shi a gurin yaƙi. Na biyu, domin maslaha tsakanin azzauj wa zauja, tsakanin mata da miji. Ƙilan ya siyo abu na 500 kacal, sai ya zo ya ce ai na 3000 ne, kaga ya ƙara a sama. Ko kuma ƙilan ya siyo na 5000 ne, sai ya ce mata ai na 100,000 ya siyo. To irin wannan. Ko kuma ka ga mutum ya siyo wani abu ko ya je ya kai ma matar shi, amma in ya kai mata sai ya ƙara kuɗin. Duk dan me za a yi wannan? Duk dan danƙon soyayya ne. To kaga wannan shi ma ya halasta a addini, ba ya halasta, ba haramun ba ne. To irin wa'innan hanyoyin su aka ce ba haramun ba ne a cikin addini, amma waɗanda ba su ba wa'innan haramun ne. Suna da yawa waɗanda suka halasta, suna da yawa, amma dai yanda su wa'innan malamai guda huɗu, manya-manyan malaman nan namu, su sun ce haramun ne, amma a wani gurin ba haramun ba ne. Sannan ka ji kenan wa'innan su ne makoman munafiki, hukuncin kai munafiki. Kuma da Allah subhanahu wataala ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yazkuruna Allah illa qalila. Hadha ma yaf'alun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra yawma yab'asuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kazibun. Wa qala ta'ala aidan fi suratul munafiqun ayatul ula Bismillahir rahmanir rahim idza ja'aka al munafiqun qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhad innal munafiqina lakazibun. Fi suratul munafiqin. Haza ma yaf'aluna al munafiqun da'iman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qalu kulli yawm nashhad innaka larasulullah. Abinda fa suke yi kenan, su zo su ce manzon Allah wai mun san cewa kai manzon Allah ne. To in sun sani me na faɗa? Tunda sun sani shikenan. Su sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa Bayan sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa su zo su ce, "Ya Rasulullahi, mun san kai manzon Allah ne," ko su ce, "Ya Rasulullahi, mun fa yi imani da kai." To kun yi na maimaitawa. Yasa wasu a irin wannan maganan, mutum ya yi abu, ka ji ya zo ya ce ai ya yi kaza. Kamar yadda su wa'innan munafukan suke yi, to suna ganin to mutum mafi yawa idan mutum ya yi irin wannan abubuwan, ana ganin mutum ƙarya ma yake yi. To abin da kuma su munafukai kenan su ma suke yi kenan. Kuma idan ba ku manta ba, a baya mun yi magana akan cewa shi munafiki yara annahu azkan nas. Koyaushe munafiki yana ganin shi ya fi kowa wayo, ya fi mutane wayo da tunani, yana ganin tashi ɗaya zai muku wayo. Haka shi munafiki yake. Lizalika, saboda haka ne yarawna muslihun humus sufaha. Saboda haka ne suke ganin mutanen kirki, ko in ce mafi yawan mutanen kirki, au mutanen kirki, ma'ana sahabbai bayin Allah, sai suke ganin humus sufaha, ai dukansu wawaye ne, kamar yadda za mu ji a aya ta gaba idan muka zo insha Allah. Suna ganin su fa masu wayo ne, wa'innan sahabban su ne wawaye, ba su da wayo. Su kenan a gurin wa'innan munafukan kenan, koyaushe haka suke gani. To me ya kawo haka? Kawai suna ganin su suna da wayo ne, suna tunani, to sai suke ganin ma kowa wawa ne. To haka ɗabi'an munafiki yake. Shi sannan kuma wa yazharuna al-khushu fi raqabatihim wa afwahihim. Shi munafiki kenan yana bayyana khushu. Mun dai san me khushu shine, irin tsoron Allah. Tsoron Allah, shi munafiki yana bayyana tsoron Allah ne, amma a mene? A wuyan shi. Fi raqabatihim, a wuyoyinsu. Ga wai mutum yana duƙunar da kai, ni ka ta mutumin Allah ne, wallahi ba mutumin Allah ba ne. Aga suna duƙunar da kai, ana wannan assalamu alaikum kaza kaza, sai ga kamar mutanen kirki, amma ba mutanen kirki ba ne. Sannan wa afwahihim, da bakin su, ai mun yi imani da manzon Allah, ai ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaza, suna wani dukunar da kai. Mafi yawan su ba mutanen kirki ba ne. Kuma har a yanzu zaka ga wasu, sai ga suna wani dukunar da kai, ƙila zai ga ba mutanen kirki ba ne, kawai a wuya ne, a wuya ne da kuma baki. Wai mutum ga bawan Allah, amma kuma ai ba bawan Allah ba ne. Sai ga wani shi girman kai ma yake da taƙama da ƙwambo, amma sai ga ƙila ma shi zuciyar shi mai kyau ce. Yasa malamai suka ce ba su san cewa ba wai a ɗaga wuya ba ne, ba wai a wai dukunar da wuya ba ne da wai khushu, wai ana ganin su bayin Allah ne, da kuma faɗa a baki, ai mu bayin Allah ne, ai mu kaza. Amma ba nan take ba. Annahu fil qalb, a zuciya abin yake, a zuciya take. Ba wai dan suna duƙunar da kai suna cewa su bayin Allah ba ne, wai a'a, ba haka yana nuna wai su bayin Allah ba ne da gaske ba. Tsoron Allah a zuciya take. Sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa hahuna. Ba wai ya ce bai nuna baki ba, kuma bai nuna wuya ba, zuciya ya nuna. Sannan haka yana ƙarfafa mana hujja a cikin cewa wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cikin tafiya, sai ya ga wani mutumi yana ta duƙunar da kai. Sayyidina Umar ya ce fa huwa yaɗa'ɗi'u raqabatihi, yana ta duƙunar da wuyan shi, irin ga Sayyidina Umar ya zo wucewa, shi kuma yana ta wani duƙunar da kanshi kamar bawan Allah, haka yake ta yi. Faƙala ya sahibu raqaba, ya kai mai wuya wanda yake ta duƙunar da wuyan nan, yana ta duƙunar da wuya, shi ya ga su bawan Allah ya ta wani duƙunar da wuya. To sai Sayyidina Umar ya ce mishi ya sahibu raqaba, ya kai mai duƙunar da wuya, ya ce mishi irfa raqabatuka, ɗaga kanka. Tunda yana haka ne, Sayyidina Umar ya ce irfa raqabatuka, ɗaga kanka. Laysal khushu'u fil raqaba, innamal khushu'u fil qalb, innamal khushu'u fil qalb. Ma'ana ɗaga kanka, shi tsoron Allah ba wai a wuya ba ne, wai dan kana so in gane wai kai bawan Allah ne ka zauna kana duƙunar mun da wuya, ba zan taɓa ganewa ba. Tsoron Allah a zuciya take, a zuciya tsoron Allah take, ba a wuya ba. Abinda Sayyidina Umar kenan ya faɗa ma wannan mutum wanda ya zo ya wuce yana wani duƙunar da wuya. Sannan aka ce waƙila lil bahili, Radiyallahu anhu, ata rajulan fil masjid, wani mutumi ne ya zo masallaci, wa huwa sajidan yabki, ya zo masallaci yana sujjada, yana ta kuka, sai rabka kuka yake, yana ta sheƙa kuka, kuma yana cikin sujjada. Wa yad'u, yana ta kuma addu'a. Faqala lahu Abu Amama: law kana haza fil bait, da ma wannan kukan da kake da wannan sujudan da kake yi, alamun kuka da sujada me shi? Khushu ne. Sai ya ce to da ma a gidanka kai, fil bait, da ma a gidanka kai. Kaga idan kai a gidanka za a gane eh, wannan bawan Allah ne da gaske ne. Amma ta ya ka shigo cikin mutane, a cikin mutanen ma ka zo cikin masallaci inda kowa yake ciki, kuma ka zo kana dukuna kana kuka, ai ba wanda zai ce wani wannan saboda Allah ka yi ne don mutane su ce kai bawan Allah ne ko mene. Sai ya ce mishi da ma a gida kai. Mafi yawan mutane haka ake, haka muke a yanzu. Za ka ga mutum ya dinga duƙunnar da wuya, yana wani yadda ka san bawan Allah, zuciyar shi cike take da imani, yana duƙunnar da kai, amma sai ka ga wai iyazu billah yana gamawa sai ka ga ya je buga caca, wa iyazu billah. Ko ga yana gamawa ya busa taban shi ya fara sha. Wannan kuma sai a kira shi bayan ya gama duƙunnar, yana wani duƙunnar da kai, yana wani irin bawan Allah, kuma sai a kira shi da bawan Allah. Eh, bawan Allah ne tunda Allah ya halicce shi, amma ba shi da khushu, ba shi da khushu, ba shi da tsoron Allah. Saboda nan yayi ne ko a gaban mutane ya zo yana wani duƙunnar wuya, yana ƙyanƙyama jiki, amma kuma yana gamawa ƙilan mutane sun bar ganin shi, sai kuma wani saɓon Allah wanda Allah baya so. To wayannan duka suna daga cikin siffofin munafukai. Kuma munafukai suna irin wannan siffan. Ga irin sun zo wucewa gun sahabbai, "Assalamu alaikum," ana wani duƙunar da wuya, ana mammaƙe wuya, ana mammaƙe, me ake cewa, murya, suna mammaƙe muryansu, irin su ga bayin Allah, su ga masu tsoron Allah. To abin da su suke kenan, su wa'innan munafukan kenan. Yana daga cikin siffan su wannan ɗabi'a, yana cikin siffan munafukai. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka ji ƙan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria. Allah ka ji ƙan mahaifiyana Sayyida Amina.
Amin.
Allah ya musu rahama gabaki ɗayansu. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Kaduna lafiya. Allah ya zaunar da Zaria lafiya. Allah ya zaunar da Tudun Wada lafiya. Allah ya zaunar da Sabon Layi lafiya.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil arwah, wa ala jasadihi fil ajsad, wa ala qabrihi fil qubur, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. درسنا اليوم هو ميزان الصرف. درسنا اليوم هو ميزان الصرف. أولا، ماذا تعني كلمة الميزان؟ وماذا تعني كلمة الصرف؟ الميزان بمعنى القسطاس والحساب والتعادل، والصرف بمعنى نقي خالص طاهر. واصطلاحا وزن كلمات العربية على حسب علم الصرف. وكيف يوزن الثلاثي والرباعي والخماسي؟ فقالوا يوزن الثلاثي المجرد بوضع الفاء من فعل مكان حرف الأول، والعين مكان الثاني، واللام مكان الثالث. تثبت أحرف الميزان على حسب ضبط أحرف الموزون دائما.
هو الأمثلة؟ مفهوم؟ ما هو الأمثلة لكل هذا المذكور؟ شرب، فعل. شين فاء الكلمة، راء عين الكلمة، باء لام الكلمة. كرومة، فعل. كرومة، فعل. كاف فاء الكلمة، راء عين الكلمة، ميم لام الكلمة. قمر، فعل. فعل. قاف فاء الكلمة، ميم عين الكلمة، راء لام الكلمة. مفهوم؟ تفضل.
لي سؤال.
تفضل.
وكيف يوزن الرباعي والخماسي المجردان؟
يوزن الرباعي والخماسي المجردان بزيادة اللام في الأول ولامين في الثاني على أحرف فعل. هل فهمت؟
وما هي الأمثلة لكل هذا المذكور؟
دحرج. دال فاء الكلمة، حاء عين الكلمة، راء لام المضاعف، لام لام الكلمة. درهم. دال فاء الكلمة، راء عين الكلمة، هاء لام الزائدة، ميم لام الكلمة. سفرجل، فعلل. سين فاء الكلمة، فاء عين الكلمة، راء وجيم لام المضاعفة، لام لام الكلمة. هل فهمتم؟
لي سؤال. وكيف إذا كانت الكلمة مزيدة بتضعيف حرف؟
إذا كانت الكلمة مزيدة بتضعيف حرف، ضعف الحرف المقابل في الميزان. هل فهمت؟
وما هي الأمثلة لكل هذا المذكور؟
هذب. فعل. هذب وزنه فعل. فهم وزنه فعل. هذب. قسم وزنه فعل. هل فهمتم؟
وكيف شملت الكلمة على حرف زائد بتضعيفها حرف أو أكثر؟
إذا اشتملت الكلمة على حرف زائد أكثر وضع الزائد مكانه في الميزان. هل فهمتم؟
وما هي الأمثلة لكل هذا المذكور؟
لعب. فعل. استكبر. هل فهمتم؟ تفضل. إذا حصل في الكلمة إبدال أو إعلال بالقلب أو التسكين، وزنت الكلمة على حسب وصولها قبل الإبدال والإعلال ولا ينظر إليهما. هل فهمتم؟ صام. فعل. أن أصله صوم. اصطبر. استفعل. أن أصله اصطبر. يقوم. أن أصله يقوم. مرام. مفعل.
لأن أصله مروم. مهدي مفعول. لأن أصله مهدي. وبهذا نقف هنا والحمد لله.